Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko malama, muna son mu ji yaya sunanki.
To masha Allah, sunana Hafsat Aminu Abdullahi.
Na'am, ko za mu iya sanin me kike koya?
Ina ajin home making ne, ma'ana ajin ƙanshi da ƙanshi.
To masha Allah. Da ko za mu sanin da me da me ƙanshi da ƙanshi?
To alhamdulillah, kin ga dai akwai humra, kin gan shi na yanzun nan muka gama practical a kan shi.
Na'am.
Sannan kuma akwai air freshener, sannan akwai Vaseline, akwai collector, dukkan su abubuwan ƙanshi ne idan kin lura.
Ko za mu sani yadda ake haɗa ƙwayar ɗaya daga ciki?
To alhamdulillah, kamar a misali muke bayani akan humra. Humra ana samun abu yana da abubuwan haɗawa kamar guda biyar ne ko shida ne. So da farko dai mukan samu matan arewa ko sinero, sannan akwai ambar, sannan akwai kanamfari, sannan akwai madaran turare.
Na'am, to ya ake haɗa su su kuɗi?
So da farko dai idan muka samu madarar turaren mu, za mu samu bokiti mai tsafta wanda babu komai a cikin shi. Sannan sai mu sake shi a cikin bokitin. Idan muka sake shi, sannan dama mun riga mun samu kanumfarin mu da ambar, saboda suna zuwa ne sosai an daka su sosai. So idan aka daka aka tankaɗe kowanne separate. Sannan sai bayan mun zuba matan arewa da sinero ɗinmu a cikin bokiti, sannan sai mu ɗauko wannan kanumfarin shi ma mu zuba a ciki. Sannan sai mu ɗauko shi ma ambar ɗin sai mu zuba a ciki.
To malama, muna godiya, kin kwararo bayani amma ga lokaci.
Sannan sai mu zuba madaran turaren mu daga ƙarshe, sai kuma farce powder.
Ok, kin kwararo bayani amma ga lokaci yana hararar mu, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum assalam.
Ko za mu sanin takaitaccen sunanki?
Suna na Fadila Kabir.
Na'am.
Na ajin homemade, wato ajin kamshi.
Na'am. Da na ji ajin kamshin nan ana kambama shi ana
Ai kamshi duniya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan kamshi. To masha Allah. Yanzu za mu iya sanin yadda ake kulakta duba da ta mana bayanin yadda ake yin turaren?
Kwalata idan za a haɗa shi ana samun silver line.
Na'am.
Sai farce powder, sai sandal powder, sannan sai kanumfari, sai music, sai madaran turare.
To.
Idan za ka haɗa shi, za ka samu wannan silver line ɗin naka, ka zuba shi a roba mai kyau. Sai ka samu farce powder ka, ka zuba ka juya tunda shi powder ne.
Na'am.
Sai ka ɗauko sandal powder shi ma ka zuba ka juya. Kanumfarin ka tukuna ka riga da ka daka shi ya daku sosai. Sai ka zuba shi ma, in ka zuba ka juya, sai ka samu music ɗinka kamar alfi yake, shi ma ka daka shi. Idan ka daka shi ya laushi ka zuba ka juya, sai ka zuba madaran turaren ka. Insha Allahu daga lokacin ma za ka san lallai ka haɗa turare.
To masha Allah. To wani shawara zaki ba mu wa'inda mu ba mu shigo ba, kin san ba mu iya haɗa turaruka ba.
Gaskiya ku shigo da gudu saboda kar a yi ya wuce ku. In ya wuce ku za ku kwashi haushi nan gaba. Ku taho da gudu kawai.
To masha Allah, muna godiya. Wata godiya zaki ga ƙungiya ko makaranta ko hukumar da ta assasa wannan abu?
Muna godiya sosai saboda sun kawo mana abin da za mu ci gaba ba a yanzu ba kawai ma har a nan gaba. Za mu ci gaba kuma za mu samu arzikin da za mu yi mu kula da kanmu da rayuwarmu da iyayenmu da 'yan uwanmu.
To masha Allah, muna godiya malama.
Sunana Fatima Ibrahim Abubakar.
Na'am, ko za mu iya sanin me kike koya?
To ina ajin catering, wato kan ajin girke-girke.
Na'am. To yanzu da me da me kuke girgirkawa?
To gaskiya aka ce girke-girke, muna girke-girken abubuwa da yawa. Akwai snacks da muke yi, akwai spices, kuma snacks akwai su donut, meat pie, Indian recipe da dai sauransu. Sannan akwai su shinkafa, fried rice, jollof rice da sauransu. Akwai kuma su spaghetti, macaroni da dai sauransu. In kuma aka zo da spices akwai curry, bombita, prantu, Maggi mai star, jollof rice spices, chicken spices, fish spices da dai sauransu.
So malama, yanzu za mu iya sanin yadda ake guda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da kika lissafo mana?
To zan dai faɗi yadda ake yin bombita.
Na'am.
Da farko dai idan za ka yi bombita kana buƙatan ka samu mazubi mai tsafta, sannan kana buƙatan ka samu cocoa powder, kana buƙatan sugar, kana buƙatan vanilla flavor, sannan kana buƙatan madara, sai kuma butter da ƙwai.
To masha Allah. Kawai kana samu sai kaga sun zama bombita?
Idan ka samu wa'innan abubuwan za ka samu shi cocoa powder ka zuba a container ka mai tsafta. Saboda anything liquid, abin da yake ba mai ruwa ba kai, za ka haɗa shi duka a wuri ɗaya. Za ka zuba shi sugar ɗin, za ka zuba shi cocoa powder, za ka zuba madara, sannan sai ka ɗauko shi vanilla flavor ka zuba.
Sai a samu butter, ana buƙatar ɗanyen ƙwai da butter da ɗanyen ƙwai. Idan aka haɗa shi ke sa shi ya dunƙule, sai ya riƙa wannan maiƙo-maiƙon.
Sunana Scanet M. Yusuf.
To masha Allah, za mu iya sanin me kike koya nan?
Eh, ina ajin catering ne.
To masha Allah, to duba da yanayin an yi bayani sosai kuma ga lokaci, za ki gaya mana yadda ake abu guda ɗaya kawai?
Eh, bari an yi bayani kamar akan milky donut.
Na.
In za a yi milky donut, da farko za a fara samun fulawa, sai a samu kwai, sai sugar, yeast, flavor, baking powder, sai madaran ruwa da madaran gari. In an samu wa'innan kayan haɗin, za ka fara samun abu masu ruwa a ciki, amma ban da madarar ruwa. In ka samu ka haɗa da ƙwan nan ka fafasa. Mai garin ma ka samu ka haɗa da fulawan, ka haɗa ka jujjuya shi ya juyu sosai. Ya zama dai ya juyu sosai, ba a ganin alamun wani abu haka. Sai ka samu madarar ruwan nan ka zuba a ciki ka jujjuya shi shi ma. Ka samu fulawa ka zuba, in ka zuba shi ma ka jujjuya shi, ya zamana bai yi ƙarfi ba sosai saboda ba a buƙatar ya yi ƙarfi. Ya zamana yana ɗan kama hannu amma ba sosai ba. Sai ka sami farantin ka haka, ka samu fulawan nan ka ɗan barbaɗa shi. In ka barbaɗa, sai ka samu fulawan da ka kwaɓa ka sa kana abin shi. Bayan ka gama buga shi dai ya haɗe da junan shi, sai ka samu kana planting ɗin shi haka. In ka gama, sai ka samu kana dai ɗan gutsurwa haka, kana abin shi da hannu. In ya haɗu, sai ka samu kana ajiye shi haka. Bayan ka gama, sai ka ɗaura man ka a ruwan zafi. Ai, ka ɗaura man ka a wuta ya yi zafi, sai ka sami wannan wanda ka gama hahaɗa shi a gefe, sai ka saka. Kana saka kana juye shi. Bayan ka ciro shi, to already dama ka samu madaran garin ka a gefe, sai ka rinƙa saka da ka ciro shi daga mai ɗin, ka rinƙa saka shi a cikin madaran gari ɗin nan kana cire shi. Bayan ka gama, to za ka samu whipping cream powder ɗinka da madarar ruwa haka still ka ƙara haɗa shi. Za ka samu, ga nan, ya ma sunan shi, abin da ake haɗa icing sugar, ka fasa ci, ka rinƙa ka ɗan samu wuƙa ka ɗan soka a ciki, sai ka samu wannan whipping cream powder da madaran da ka haɗa shi, sai ka rinƙa ɗuɗɗurawa a ciki. Ka haɗa milky donut ɗinka.
Da farko dai malam, za mu iya sanin ya sunanka?
Sunana Haruna Muhammad.
Na'am, ko za mu iya sanin abin da kake koya nan?
Eh, muna koyan electrical installation da kuma solar system.
Na'am. To da yake mu ba sanin su muka yi ba, za ka yi mana bayanin su a taƙaice?
Eh?
A taƙaice?
Eh to, electrical installation dai yana nufin kamar wiring and cabling ɗin da ake mutane a gida da fixing electrical equipment da sauransu dai haka. Shi kuma solar system ba ina tunanin kowa ya sani, ba sai wani bayani mai tsawo ba. Shine wannan dai panel da ake ɗora a sama wanda ake amfani da shi a gida a madadin wutan NEPA. Wanda yake amfani da zafin rana. Kuma shi ma aka ɗan yi mai caji da wuta haka, duka biyu dai yana amfani da su.
Ok, to ya ake amfani da su ko ya ake yin su, ko ƙirƙiran su ake, ku kuke ƙirƙira ko ya?
Eh to, solar dai ba mu ke ƙirƙira ba. Mu aikin mu shine in an siyo a kira mu mu zo mu sa. Shi sa na ce electrical installation and solar system, ba wai haɗawa ba. Aikin mu kawai sakawa ne.
Ok.
Shi wuta dai aikin mu shine za in ka kira mu, za mu zo mu ga gida, mu ga girman shi, mu lissafa yanayin wayan da zai ci da socket da su globe haka da kuma abubuwan da sauransu dai da za a saka haka. In ka ba mu kuɗi, mu za mu siyo maka kayan ne mu maka wiring ɗinsa a gida mu saka. Shi kuma wiring akwai kala biyu. Akwai wiring wanda ake a waje, wanda yawanci mu mun fi amfani da shi a nan gurin, da kuma wanda ake a cikin gini. Wanda kafin a gama rufe ma gida da komi za ka kira a zo a sassaka maka wiring ɗinka, a maka komi, sai dai a fito maka da su socket da gurin fanka da sauransu haka. In ka zo kai ka fara amfani da shi.
Ok, a taƙaice dai gyara kuke yi?
Eh, ba haɗawa ba.
Ok. So yanzu me za ka ja ma, duba da kai matashi ne, me za ka jawo ma matasa hankali, ya za ka jawo musu hankali? Wani bayani za ka yi wanda zai ratsa jikinsu?
Eh to, ni dai gaskiya bayanin da zan yi musu shine gaskiya wannan project ne mai kawo ci gaba.
Saboda yanzu kin lura gaba ɗaya matasan mu sun raja'a ne a aikin force haka da sauransu, ko kuma su ma ko aikin force ɗin haka yanzu ma in kana so sun fi son masu aikin hannu. Kuma aikin hannu ma yanzu shine yawanci abin da ke kawo mutane ci gaba, saboda yanzu in kika lura ko karatu kai ka gama, dole dai haka nan za ka zo ka zauna samun aiki ma yayi wahala, amma kana da aiki a hannunka ko karatun za ka yi a gida ba sai an biya ma kuɗin makaranta ba, kana aikin ka za ka dinga iya ɗaukar nauyin kanka da kanka da sauransu haka.
To masha Allah, muna godiya.
Sunana Kazim Muhammad.
Kana ajin flower system? To da me da me ka iya?
Abin da na iya dai, yadda mutum zai yi wannan wayarin ɗin wuta haka da dai sauran abubuwa.
To masha Allah. To wane irin jan hankali za ka yi wa 'yan uwa?
Jan hankalin da zan musu dai su dai zo su fara wannan aikin. In ba haka ba daga baya za su iya jin haushi. Yanzu mu dai mun samu ci gaba.
Sunana Aisha Salisu Umar.
Na'am, to me kike koya a wannan makaranta?
Ina koyan kwamfuta ne, computer class nake.
Ok, to yanzu me da me kika iya a kwamfuta? Duba da yanayin kwamfuta tana da abubuwa da yawa.
Gaskiya na iya abubuwa da yawa.
Kamar me?
Kamar yadda ake haɗa sticker haka, kalanda da kuma sauransu da editing ɗin hotuna haka. Sannan kuma baya ga haka an koya mana inda zaki buɗe Google account, Gmail account da kuma sauransu, da kuma yadda zaki gyara su kamar irin in sun samu matsala haka. Zaki replacing ɗin su haka ko ki recovering ɗin su.
Ok, to yanzu za ki iya mana bayanin steps ɗin da ake bi?
Kamar yaya? Steps akan me?
Yanda ake recovering Gmail account?
Idan zaki recovering ɗin Gmail account ɗinki, farko zaki shiga Google account ne. Da kin shiga, za ki ga an nuna miki Gmail haka, za ki shiga Gmail. Idan kika shiga Gmail, farko za ki sa sunanki da phone number ɗinki. Sannan kuma in suka sa password, za ki sa forgot password ne. Da kin sa, in dai sunan ya yi daidai da Gmail ɗinki, to za ki ga Gmail account ɗinki ya dawo.
Ok. So yanzu za ki iya mana bayanin yanzu a kwamfuta ne kuke ko a kan wani abun kuke yi?
Wani lokacin muna amfani da kwamfuta, wani lokacin kuma da waya ne.
Ok. To masha Allahu, yanzu dai wani irin shawara za ki ba wa matasa game da wannan harka da kike koya?
Shawaran da zan ba matasa shine nan, su dage su koyi sana'a, domin sana'a yana da amfani. Wani abu ba sai kin tambayi iyayenki ba ko 'yan uwanki. Wani ma kika tambaye shi sai ya wulaƙanta ki sannan zai baki, amma in kina da sana'a, daidai ma a nema aurenki. Kuma sana'a yana da amfani saboda ko ka gama karatu za ka iya baka samu aiki da wuri ba, amma kana da sana'a za ka fara sana'a kamin ka samu aikin gwamnati.
So yanzu malama, muna godiya da haɗin kan da.
Eh to, ainihin ni sunana Hassan Musa, to da ke ina ajin ɗinki ne. To ainihin kuma bugu da ƙari an fi kira da na Morocco a ajinmu. Ni ɗalibi ne gaskiya a wannan ƙungiya.
To malam, ko za mu iya sanin me kake koya, duk da ka riga da ka ce ajin ɗinki, to ba mu san wane ɗinki ba ne, na mata ko na manya?
Eh, ina koyan ɗinkin maza ne, manya da yara.
To masha Allah, ko za mu sani yadda ake ɗinkin maza?
Eh to, gaskiya ɗinkin maza suna da yawa, kala kala ne. Da kwai riga da wando irin shirt haka na makaranta da wando mai gidan belt, da kwai kuma irin babbar riga har da ɗinkin likafani haka duk muna yi. Sa'an nan bayan maki misali da wannan ɗinki shine ake kira Senegambia. Kin gan shi nan irin shi aljihun shi a gefe ne, kuma wandon da ake mayi kin gan shi nan ƙato. To shi a taƙaice dai malama irin ɗinki kenan, ana kiran ɗinkin da Senegal. Kuma bugu da ƙari tsakanin da Allah majority shi ɗinkin duk girman mutum yana ɗaukan shi, kuma duk ƙanƙantar mutum in ya sa bai da matsala a ɗinkin. Sakamakon mene? Shi wannan ɗinki normal yake, bai da takura gaskiya. Sa'annan kuma bugu da ƙari da kwai ɗinkin da ake kira fitted. Za ki gan shi an ɗan yi shi haka a ɗan matse, yana da tsaguwa haka, za ki gan shi kaftani ana mai aiki haka a gaba. Sa'annan kuma da kwai ɗinkin da ake kira irin ɗinkin kufta na sarakai. Wanda za ki ga sarakai suna yin shi. Kin san kuma mu talakawa dole mu za mu irin namu ne daidai da mu, ba za mu ɗauko abin da ya fi ƙarfin mu ba.
To yanzu wani irin shawara za ka ba wa matasa duba da yanayin matashi ne kai?
Eh to, gaskiya shawarar da zan ba wa matashi gaskiya, gaskiya ya dage ya nemi sana'a.
Dan misali, ni gaskiya an yi ƙoƙari aka kawo ni wannan ƙungiya, nake karatu a cikin wannan ƙungiya saboda in dogara da kaina, in iya riƙe kaina nan da ko shekara nawa ne. Don gaskiya yaro babu sana'a gaskiya matsala ne, tunda kin ga irin wannan shine ke kawo sace-sace in mutum bai da sana'a. Amma muddin kana da sana'a, ka san inda za ka je ka samu taro sisi, to gaskiya ka fi ƙarfin raini, ka wuce wulaƙanci a idon mutane.
To a taƙaice wannan dai rigar taka kyakkyawa, kai ka ɗinka ta?
Wallahi tsakanin da Allah ne na ɗinka ta, ba ɓoye-ɓoye, kuma a wannan makarantar ne kuma na koya. Kin gan shi ko?
Eh, na ganta.
Don kin ganta nan, ko duk girman mutum bai da matsala zai sata, kuma duk ƙanƙantar mutum za a mai ita bai da matsala, zai yawon shi yanda yake so, zai sakata ya wala.
To masha Allah. To malam, muna godiya.
Eh, sunana Sa'adatu Abdullahi.
Na'am, to me kike koya a wannan ƙungiya na Youth Trustee
Eh, ni ina koyan, ina ajin leather work ne, ina koyan jaka da takalmi.
Na'am, to ko za mu sani yadda ake yi ko yadda ake haɗa su?
Eh, gaskiya mukan haɗa takalma na maza da kuma na mata da kuma na yara da kuma na manya shi ma. Sannan kamar idan zaki haɗa takalmin mata, muna buƙatar sole, sannan muna buƙatar gum da mako da kuma fatan takalmi.
Na'am. To yanzu wani size da wani size kuke yi?
Mukan haɗa 22, 38, 39, 40 har to 41 ma, hada na maza.
Na'am, to ko za ki iya nuna mana wasu daga cikin waɗanda kuka yi ko ba ku ga kun fara yi ba?
Eh, gaskiya mun yi ƙoƙari akan haka. Kamar kin ga na mata.
Na'am.
Da mai buƙata.
Gaskiya takalman sun yi kyau sosai. So ba na maza kenan?
Eh, gaskiya ba mu riga mun zo da shi ba tukuna, amma mun haɗa.
To masha Allahu. To yanzu me zaki na jan hankali wanda zai ja hankalin matasa, wanda zaki nuna musu wani irin nasara kika ci a cikin wannan harka?
Gaskiya ina jawo hankalin 'yan uwana mata da kuma maza da su tashi zaune su nemi sana'a, domin yanzu ba a zama, saboda musamman a yanayin nan da muke ciki. Sana'a yana da matuƙar amfani, musamman kaman a gidanku, kaman ma mutum yana da miji, ba sai ya tsaya ya tambaye shi abu ba. In dai har yana da sana'a, ya san yadda zai iya juya biyar ta zama 10, to zai taimaka ma kanshi insha Allahu da kuma wasu na gefen shi.
Ni dai sunana Bairat Adam. To, na fito daga garin Bomo, kuma a taƙaice dai ina son in koya abubuwan da zan iya dogaro da kaina ne, ba don sai na tsaya neman taimakon wani ba, har ya zo da idan na iya tambaya hakan raina ya ɓaci akan abin da ba za a iya yi min shi a lokacin da nake buƙata ba, don in dogara da kaina.
Masha Allah, to yanzu muna so mu san me kike koya?
Eh, throw pillow.
Na'am, to ko za ki gaya mana yadda ake yi?
Eh to, shi dai da satin ake yin shi, sai bottle, sai fiber, sai kuma allura, sai zare.
Na'am, to yanda ake haɗa shi yanzu kayan haɗi kika faɗo mana?
To shi yanda ake haɗawa, idan kika samu satin ɗin dai, shi da farko ana zazzana shi ne, da farko za a cire shi dai satin ɗin duka rabin yadi yana zuwa 18 inches ne. In aka cire 18 inches, nan za a cire 5 inches a farko, nan ma 5 inches a farko. Sai tsakiyan ya kasance 8 inches kenan, sai a tsatsaga shi 1 inches, 1 inches. Sai ta kwanci haka ma 1 inches. Sai a yi style ɗin da ake so, sai a ɗauko allura a fara ɗinki.
Ok, masha Allah. To yanzu a taƙaice dai malama, yanzu ke kin gama, kin iya?
Insha Allah.
Na'am, to yanzu wani shawara zaki ba waɗanda ba su koyi wannan harkar ba?
Ni dai shawarar da zan ba su, gaskiya, shawarar da zan ba su, don gaskiya wannan abu yana da matuƙar muhimmanci sosai. Idan zai wannan abin da kake don dogara da kai ne, ba za ka iya jira a yi maka abu don a ɓata maka rai ba kawai. Especially koyaushe idan za ka iya abu kawai za ka yi don ra'ayin kanka kuma don ka samu abin da kake nema, ba sai ka haɗa jikinka da wani har ya ɓata maka rai ba.
To masha Allah, malama muna.
Sunana Hauwa Bello Yahaya.
Na'am.
Kamar da 'yar uwa ta ce kuna koyan crop ko? Na'am, to ko za ki iya mana bayani saɓanin bayanin da ta yi mana yadda ake yi?
Idan dai kika samu satin ɗinki, rabin yadi, rabin yadi dama yana zuwa a 18 inches ne. Sai ki cire 5 a gefe, nan ma sai ki cire 5 a gefe. Saura 8 kenan. 8 ɗin sai ki samu rula, sai ki rarraba su kowanne 1 1 inches. Sai ta gefe ma sai ki cire 1 1 inches. Sai za ki samu akwai style kala da kala. Sai ki sa fidda style guda ɗaya wanda kike so. Sai ki samu zare da alluran ki sai ki ɗinke.
Na'am, shikenan kuma abin da kuke yi kenan crop?
A'a.
To ko za mu san?
Muna haɗa zanin gado.
To shi za ake yin zanin gadon?
Idan dai kika samu yadin zanin gado, za ki cire yadin zanin gado daban, yadin filo daban. Daman zanin gado shi dai ba wani kwalliya ake mai ba. Sai ki mai kalmasa ne daman kawai. Filo ne daman kawai ake mawa ɗinki.
Ok, to yanzu wane jan hankali za ki wa matasa ko kuma in ce 'yan mata ko samari irin wayanda suke so su koyi wayannan sana'o'in?
To ina dai jan hankalinsu da su ma su zo su koya abin da muka koya da dai sauransu.
To, godiya ga ƙungiya.
Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna Firdausi.
Muna godiya mana.
Sunana Aisha Hayatu Ismail. Ina koyon tailoring.
Na'am, ko za mu ji dalili me yasa ya ja ra'ayinki zuwa wannan tailoring haka?
Eh, saboda ina son ɗinki, in ga ina da ɗinkuna masu kyau haka wanda ra'ayina ya zo daidai, in sa yanda nake so kuma in sa shi in ga ya min kyau. Kowane irin style, shi yasa nake son ɗinki.
Kina so dai yanzu ki tabbatar mana da cewa kina yin ɗinki ne kawai saboda ki sa mai kyau yanda kike so kar teloli su ɓata miki lokaci da rai.
Eh, kusan hakan, sai kuma ni ma in yi ma wasu kamar yadda nake so ni ma in ga yayi kyau, in sa shi yayi kyau, haka kuma in ɗinka ma wasu su ma su sa yayi kyau.
To masha Allahu. To yanzu za ki iya gaya mana yadda kike gudanar da wannan koko yadda ake gudanarwa a wannan ƙungiya?
Eh to, ɗinkuna ake kokkoya mana, ɗinkuna styles kala kala kala.
Kamar na me da me?
Kamar dogayen riguna, muna da A shape haka, sai kuma muna da six pieces riga, doguwar riga. Sai kuma irin su Abuja bubu da kuma buba, saboda akwai bambancin Abuja bubu da buba. Sai kuma muna da skirt, shi ma eight pieces da kuma six pieces haka, shi ma ana koya mana irin su.
Duba da yanayin lokaci. Na'am, ko za mu je sanin me kike course a nan? To masha Allah, to me ya ja ra'ayinki yasa kika shiga cikin tailoring?
Dalilin da ya sa na shiga sana'ar tailoring saboda ina so in dinga ɗinka ma kaina kaya saboda in guje wulaƙancin teloli kuma in dinga ɗinka ma 'yan uwana mata.
Na'am, a taƙaice dai don ki kare mutuncin kanki. To za ki iya mana bayanin yadda ake, kamar yadda 'yar uwa ta faɗa ɗazu, ta ce kuna yin six pieces, kuna doguwar riga, kuna Abuja bubu. To ko za ki iya mana bayanin yadda ake yin ɗaya daga cikin waɗannan?
Yanda ake yin A-shape, idan ka samu mutum za ka ɗinka mai A-shape, za ka gwada farko dai za ka fara gwada ya yake, ya matan take, ko in ce ya wanda za ka ɗinka ma kayan take. Da farko ka fara gwada tsawonta, sai ka zo ka gwada faɗinta. Daga nan sai ka ɗauko atamfanka ka gwada kamar yadda ka gwada mutum, za ka iya ka ƙara mai ko 2 inches haka ko 1 inches saboda ka samu allowance a jikin atamfan. Idan ka gwada mutum sai ka zo ka yanka mai. Idan za ka A-shape mutum zai yanka, idan ya zo yankawa da farko zai fara fitar da wuya. Wuya dai na manya ana sa kamar 5 inches haka, sai kuma wurin armpit, wurin hannu, ana sa 7 inches, sai shoulder, kafaɗa, shi kuma ana sa 4 inches na manya.
Sai ka zo ka fitar da shape. Wurin shape dai, yadda ka gwada bust ɗin mace haka za ka sa mata. Idan dama ita A shape daga bust ake gwadawa sai waist. To shi ma haka za ka sa.